Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf S. Kura, Business Relationship Manager daga Moniepoint. A wannan karo ina ɗauke muku da albishir na musamman game da ma'abota amfani da POS terminal na Moniepoint. Ina 'yan kasuwa manya da ƙananu da suke faɗin Najeriya da ma wajen Najeriya gaba ɗaya. Ku tuntuɓe ni kai tsaye domin mallakar POS terminal ɗinku cikin sauƙi, kuma a kawo muku shi a duk inda kuke a faɗin Najeriya. Akwai waiver wanda kamfanin Moniepoint ya tanadar ga 'yan kasuwa waɗanda suka ga ba za su iya biyan asanin fee na registration ɗin POS ba. Za su iya tura mana information, mu haɗa musu POS ɗin su kyauta, mu tura musu shi su ci gaba da yi mana transaction da terminal. Amma akwai tsare-tsare da sharuɗa wanda suke idan ka kirawo ni za ka ji daga bakina. Ba iya wannan POS ɗin da kuka sani muke bayarwa ba, akwai shi, sannan akwai mPOS. Shi ana yawo da shi a aljihu wajen 'yan kasuwa da suke zirga-zirga a kasuwanni, kuma za ka yi transaction kamar yadda ake da kowanne POS terminal. Akwai account da muke iya buɗe wa mutane kuma mu sa musu ATM card kyauta. Kar ku manta, Moniepoint muke magana, POS terminal na Moniepoint, ba wani kamfani daban ba. Idan kuna buƙatar ganin
Ƙanwata ce, ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata ce.
San abin da za ya taɓa ƙanwata ce.
Ni anti, komai ya kammala ta ɓangare.
Hauwa fa, ta ɓangaren ki an gama komai da komai?
Na gama komai insha Allah.
Shikenan.
Assalamu alaikum.
Ga fa bakin nan. Oyoyo oyoyo oyoyo.
La la la, ka ga bakin Turai, sannu da zuwa. Ya hanya?
Lafiya kalau.
Kin da lafiya?
Lafiya lau.
Kai, bakin Turai, kin ga inda kika wani fresh kuwa? Gaskiya Turai ya karɓe ku. Bakin Turai.
A zo mun mana. A wata bakin Wayyo, daɗi ya kashe ni. To ya hanya?
Lafiya kalau mu.
An zama 'yan gayu. To Allah ya albarka. Sannan ku.
Sannu da zuwa. Yawa sannu Hauwa, kina nan? Ina nan wallahi.
A'a, ka ga baki?
Gaskiya dai kin sha hanya. Wai, haka Turai yake da daɗi?
Sosai.
To anti.
Kanwata. Sannu da zuwa.
Yau sannu yaya. Hanya lafiya lau.
Ya hanya?
Ka ga baki ko?
Wallahi hajiya. Dadi, sannu da zuwa. Yawa. Wallahi.
Da Allah ya sauri ka ɗauko mata jakarta a mota. Sauri da Allah. Hajjaju, ina ganin komai ya kammala ko? To alhamdulillah, kin leƙa wajen 'yan aikin nan komai sun gama? Hajjaji, ina ganin bari in je in ɗan sa ruwa jikina kafin a fara liyafar nan ko? Yawwa.
A gaskiya na ga kin kwaso hanya kun shawo gajiya, mu je ki ci abinci ki wanka ki huta. Ko ba?
Haka ne kam sosai.
To gaskiya.
A ke ko wani irin hanya sama fa suka biyo. A'a. To ke ma Hauwa tashi ki bi su, kin zauna kin yi shiru me so.
Yawwa. Alhamdulillah. Dama kai nake nema.
Me ya faru baba?
Adamu.
Waye kuma Adamu?
Adamu jika na. Adamu. Adamu.
To ke dan Allah dan Annabi yanzu dan manzon Allah baba, a garin nan ni da aka ɗauke mun kanwata na neme ta na rasa, aka kashe mun kani, sannan gashi an mun kalan kisa, kuma sannan ki kalle ni ki zo ki ce za ki kalle ni wai a garin nan ki ce mu wai kina neman wani Adamu. To me ruwa na wani Adamu? Ni da a garin nan na fi kowa tashin hankali, a cikin tashin hankali ina so zan tafi kuma ki zo ki sa.
A'a, ka san karo na da kai. Ka danne Adamu kamar kaza za ka yanka. Ko ka manta na rufe ka da duka. To yanzu ma kai duk wa'inda suka samu matsala da Adamu sai da na bi su. Kowanne babu Adamu a hannunsa, kai yanzu nake tambaya ina Adamu.
To bara ki ji in gaya miki. Da ko na ranar ban kuma ganin sa ba, amma ki daina ganin wake babba ce. To billahi allazi la ilaha illa huwa, idan na shiga na fito na ganki a nan a tsaye, in ba na sassara ki ba jahimu ko la dan manzan Allah, dan Allah ki tsaya.
Ka ce wani rake? Tsohon ɗan iska ne wannan. In ban tafi ba, yanda yawa Adamu ya ɗora masa wuka, wannan zai aikata ba imani gare shi ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, da na tarar da ita in ba he na jirge ta ba jahima ta ci ni. Ya ai mun rai ni da ake to kai ba ma ita ba, Allah ya haɗa ni da wani. Bara in fito in tafi dan Allah dan Annabi, ba ma ita to ma ni za a zo a ce wai haƙƙi za a zo a ce za a laɗa ni. Ni za a raina hankali ba ruwa da wani shi.
Mai sunan mama na, na san kin da hajiya da tambayar bikin yayanki.
Kamar ba ka sani Daddy, duk da cewa ni ba mazaunin gida bane a koda yaushe, amma na fahimci haka da yawan tambayar ta.
Gaskiya ne. Ai ka san ita karanta shine isa. Ni ma ina jin daɗin hakan domin na san yarinyar tana da talent sosai.
Amma fa Daddy, na fahimci cewa ta yi nasara akan karatun nata, domin na ga halamar Daddy nema take ta wuce Jafar Jafar.
To abin da yake faruwa, mai sunan mama, ba komai ne ya sa muka yanke shawara ba za mu haɗa auren ku da ke da Fatima da Balarabe da kuma yayanki ba.
Ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata.
Da a ce zan iya bayyana muku abin da yake cikin zuciyata, to babu abin da zan yi face in jawo su jikina domin haɗa auren ku da su. Mai sunan mama?
Na'am Daddy.
Ina son haɗa ki aure da Balarabe.
To Daddy, duk abin da ka ce daidai ne, da ni da shi ai duk 'ya'yanka ne.
To alhamdulillah, na ji daɗin hakan. Mai sunan mama, ta shige ce. Allah ya miki albarka.
Yeah. Ina baba ku take?
Ba ta nan.
Ban gane ba ta nan, ya kullum na zo yake cewa ba ta nan. Anya ku lafiya? Ina kawu yake?
Kawu ya tafi binni.
A'a, kika ce mun bai dawo ba, daman kin san baya nan din kika ce mun yana nan. To duk abin da aka faɗa ya dawo kunne na. Tambayar da zan miki. Abin nan ina ne gidan Alhajin?
Gadon Ƙaya.
Gadon Ƙaya. Kawai in ka je Gadon Ƙaya da Gadon Ƙaya ba gidaje ne da yawa ba, wani guri ne a Gadon Ƙayan?
Gidan Alhaji YZ.
In ta dawo, ki ce mata na je wannan sai na dawo.
Ba ni san abin da za ya taɓa ƙanwata ce. Ba ni san abin da za ya taɓa ƙanwata ce. Ki ce mai radi na zuciya a garin ƙanwata ce. Ki ce mafarkin rayuwa ta ki kaɗan ƙanwata ce. Rayuwa ta in babu ke ki sani ƙanwata ce. Na ɗau amanar iyayenmu don ki sani ƙanwata ce. Duk wanda ya taɓa ki to za ya gani ƙanwata ce. Ba da barin wanda zai zalunce ki ƙanwata ce. Ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata ce.
Hey, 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 hey.
Ƙanwata ce.
Wayar da Allah.
Kai, ban gane wayar da Allah ba.
Tambayar ka zan yi.
To tambaye ni, Allah sa na sani.
Wannan hanyar ita ce za ta shigar da ni cikin garin nan?
Eh, ita ce. To amma me za ka yi a cikin gari?
Kamar ya me zan yi? Ka gane ma kala da ƴan magari ne.
A'a, to ai ganin ka ku irin wa'annan yaran idan an gan ku a haka, wataƙila barayin shanu ne ku kuma a'a Kun zo ku ɗan yi wani sabi ne wani abubuwa.
To ai ɓarayin shanu mu yaran mu ne kaji. Ko satar zan yi na fi ƙarfin in sati shanu.
Kai, na rantse da girman Allah. Na rantse da girman Allah banda kai kan na je in samu matsala, na rantse da girman Allah yana mamake ka a gurin nan.
To ai kai kake sa hannu kaji. Ni in na tashi ni na sa ma shegiyar kafa. Na rantse da Allah har zuciyarka sai ka mutu.
Kai, ka san waye ni?
Waye kai?
Cikin garin nan idan ka shiga ka je ka tambaya za a gaya ma waye Barde. Na rantse da girman Allah. Banda kan na samu matsala idan na dake ka, na rantse da girman Allah yana ba ma ka isa ka shiga cikin garin nan ba.
Barde zai san shegiyar kafa, ka gane?
Fati! Fati! Wai yariyar na yanzu bata da daga ɗebo ruwan nan ba ne? Fati! Daga tafiya ɗebo ruwa, Aminu! Daga gindin rijiyar nan ka dubo mun Fati. Harkar nan ta bushe sai na sassara mutane ba.
Eh, jimana. Jimana ina miki magana ko ba kya ji ne? Eh? Eh? Ko ba kya ji ne magana nake ko ba kya ji? Ina. Wallahi ba ki eh.
Abin da ya sa na sa a tara ku a matsayinku na makusantan wannan fada shine don in sanar da ku wani muhimmin al'amari.
Tabbas akwai matsala. Ya aka yi littafin nan ya je wurin jakadiya?
Mai Jajaye Film Productions ke gabatar muku da sabon yankan rake a harkar Kannywood, TK Mai Jajaye. A cikin shirin Takobin Sarauta.
Lallai matuƙa akwai tashin hankali a cikin dajin nan. Insha Allah sai na cika ma mahaifina burinsa.
Wannan alƙawari ne na ɗauka. Sai na dawo da martaban masarautar nan.
Wani hanya kake gani za mu bi mu shirya A samu adawa matsananciya tsakanin talakawan wannan gari da mai martaba.
Takobin sarauta. Masarauta ce wadda ko baka da rawani, idan ka mallaki takobin tarihi, to kai ne sarki.
Ni ban da wani buri a rayuwa da wuce.
Yau zan hana idona bacci sai na karanta littafin na tsaf in gano sirrin ciro takobi.
Na ga abin da na fi so fiye da komai a duniya.
Dama za ki zo?
Ka san dole zan.
Shi ya kamata ya zo ya mana godiya domin talakanmu ne.
Hamza.
Ki manta da cewa garin masoyi fa baya nisa.
Takobin sarauta, labari Abubakar Balamage, tsarawa Malam Hassan Turan Giwa, shiryawa Abdullahi Mai Kano, ɗaukar nauyi TK Mai Jajayi, ba da umarni Abdulsalam A Imam. Takobin sarauta.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf S. Kura, Business Relationship Manager daga Moniepoint. A wannan karo, ina ɗauke muku da albishir na musamman game da ma'abota amfani da POS terminal na Moniepoint. Ina 'yan kasuwa manya da ƙananu da suke faɗin Najeriya da ma wajen Najeriya gaba ɗaya. Ku tuntuɓe ni kai tsaye domin mallakar POS terminal ɗinku cikin sauƙi kuma a kawo muku shi a duk inda kuke a faɗin Najeriya. Akwai waiver wanda kamfanin Moniepoint ya tanadar ga 'yan kasuwa waɗanda suka ga ba za su iya biyan asanin fee na registration ɗin POS ba. Za su iya tura mana information mu haɗa musu POS ɗin su kyauta, mu tura musu shi su ci gaba da yi mana transaction da terminal. Amma akwai tsare-tsare da sharuɗa wanda suke idan ka kirawo ni za ka ji daga bakina. Ba iya wannan POS ɗin da kuka sani muke bayarwa ba, akwai shi, sannan akwai MPOS. Shi ana yawo da shi a aljihu wajen 'yan kasuwa da suke zirga-zirga a kasuwanni, kuma za ka yi transaction kamar yadda ake da kowanne POS terminal. Akwai account da muke iya buɗe wa mutane kuma mu sa musu ATM card kyauta. Kar ku manta, Moniepoint muke magana, POS terminal na Moniepoint, ba wani kamfani daban ba. Idan kuna buƙatar ganin
Ba ni san abin da za ya taɓa wata ce. Ba ni san abin da za ya taɓa
wata ce.
Ki ce mai radi na zuciya a garin wata ce. Ki ce mafarkin rayuwa ta ki kaɗan
wata ce.
Rayuwa ta in babu ke ki sani wata ce. Na ɗau amanar iyayenmu don ki sani
wata ce.
Duk wanda ya taɓa ki to za ya gani wata ce. Ba da barin wanda zai zalunce ki
wata ce.